Allahu akbar, ɗan arewacin Najeriya. Kya, ka duba ka ga mutanen nan, kana ganin shi kai ka ce malami ne. Wai maganan mai girma Janar Abdurrahman Tiani yake ƙoƙarin ƙaryatar da ita kai saboda tsabar rashin kunya. Kai, haka Hajiya Naja ta faɗa. Ɗan arewa kana mushi yaƙi yana yaƙakka, wallahi haka nan ne. Ta ce dole idan ka tashi wa ɗan arewa yaƙi, sai dai ka yi kan mushi yaƙi kuma shi ma ka yi ka yaƙar shi. Ku duba ku ga ƙazamin mutanen nan, ba kunya ba tsoron Allah, ya ce wai yana Abuja lokacin da aka yi taron da aka yi da gwaggan 'yan ta'adda a Najeriya, amma kuma shi bai san ba an yi taron. To uban waye kai a gwamnatin Najeriya? Ni wallahi ba ma taɓa ganin kan banna wannan gamin ba. Amma saboda tsabar rashin kunya, idan za a yi taro na munafunci a cikin gwamnatin Najeriya, sai an kirawo ka an sa ka da kai ko? Tunda ba kirawo ka ba aka yi da kai, wannan taro ƙarya ce. To na farko ma dai kawo mai girma Janar Abdurrahman Tiani ƙarya. Kai kanka, kai da kai maganan nan. Dan mi kamtsa uwarka ka ce mai girma Janar Abdurrahman Tiani ya ce 'yan ta'adda sun je da jiragen helicopter? Kuma bayan mai girma Janar Abdurrahman Tiani ta yi an je an ɗauko 'yan ta'adda gungu uku, gungu uku na 'yan ta'adda an ɗauko su da helicopter, da helicopter, helicopter. Ba wai ya ce 'yan ta'addan sun je da helicopter ba, gwamnatin Najeriya ta tura aka ɗauko su a inda suke. Ka gaya kowa wannan magana, kuma ka je ka saurari bidiyon da magana da mai girma Abdurrahman Tiani ya faɗa. Sha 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 da kai. Kana maganan cewa ai bincike, ai bincike, ka ce kawai ƙarya ne, babu wani ka ce na ce. Gwamnatin ka ta Najeriya, ka gaya mata in kai wani ne a cikin ta, ku je ku kai ƙarar Nijar cewa Nijar ta muku abin da bai dace ba, ta zarge ku akan abin da ba ku aikata ba. Shine za mu san cewa da gaske kake. Duk zargin da Nijar ta yi wa Najeriya, wallahi ba zargi ba ne, gaskiya ne ƙarara. Kuma inda ba gaskiya ba ne, a yanda gwamnatin ku take da jarabar son kuɗi da munafunci, wallahi tuni ta kwasa ta kai kotun duniya a hudda mata haƙƙinta. Amma saboda tsabar iskanci, sun san cewa in an je kotun ma ba ku da wata hujja da za ku iya ƙaryata magana. Ya kuka fito kun yi tir da Allah wadai da maganar kuka ce saboda tsabar munafunci. Ku je ku kai mu ƙara mu nan. Mun haɗu magana, kun yi kaza, kun yi kaza. Wallahi dukkan maganar da mai girma Janar Abdurrahman Tiani ya faɗa, kowace an aikata ta, kuma kowace muna da hujja da dalilai, kuma suna nan a wurinmu. Muna jira da wani ɗan banza daga cikin gwamnatin ku ya fito kai mu ƙara kotu. Nan za mu da wargaje ta, uban kowa ya san matsayin gwamnatin ku a duniya. Sha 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 da kai ɗan arewa kawai, kare, baka san abin da kake ba. Sha sha sha. Wasu da dama wallahi ku kuke kashe mutanen mu na arewacin Najeriya, na rantsi da Allah. In ban da rashin hankali, ka huto ka kawo hujja wadda za ta nuna ba a yi taron ba. Ka ce kana Abuja, milikan mutane nawa ne yan arewa wanda suke Abuja lokacin da aka yi taron sun sani? In ba da gwamnatin Nijar ba ta huto ta tona asirin, wa ya sani? Hatta uban kan yana Abuja ƙarshen ta bai san an yakan ba. He yanzu da mai girma Janar Abdurrahman Tiani ya huto tona asirin. Ka san abin da zaka wada. In baka san abin da zaka wada ba, ai baka san abin da za mu mai da marar ba ko? Sha sha sha, kazami da kai kawai. Ka huto da rigan malamai, daman malamai yan.
To bari in faɗa muku, ɗan jarida da kai da duna bakin kare. Mu da ku akwai bambanci, ɗan Nijar da ɗan Najeriya tunaninsu da kuma jinin fansarsu da zuciyarsu ba ɗaya ba ne. Yau da aka ce zan zuba ƙwaƙwalwata a kanka, a kan ku da zan baje ƙwaƙwalwata, wallahi abun faɗa a TikTok sai muku wahala. Abun faɗi a TikTok za ku rasa. Amma me yasa Hausawa suna cewa albarkacin kaza ƙadangare ke shan ruwan kasko? Akwai wanda muna ganin ƙimarsu suna ganin tamu, su ke sa bakinmu yana kublewa. Saboda duk wani wanda ya san ɗan halak ne shi dole ya san mutunci. Kun fahimta? Kallon da muke muku ba wai kallon tsoro ba ne, a'a, kawai kawaici ne dai. Amma duk lokacin da kuka tumɓuke, da ka ce cikin wa'annan wanda nake abin nan ɗinsu, ka gane, wani zai hutu ya yi min magana da bata dace ba. Wai Allah, da ka ga zuba arada ta ka, ko kurma ne kai sai ka ji ƙarar aradu. Lokacin da kuka turo min ɗan jarida wancan na asali, wanda wato ɗan jarida an faɗa maka Abdurrahman Tiani, na ce dan ubanka ka taro mace baka da 'yan wasa. Ka ƙarin yayi magana akan Nijar. Ɗaya ɗin nan da yayi ita ɗaya yayi, ita ma ba ta trending. Saboda ya ji jigajigin bala'i sun nuho shi. Aka turo min ɗan jarida wancan na asali da wani shi ɗan gwagwarmayar arewa. Na sama sai su ƙare bala'in su tas. Na ce musu, wace shekara ce aka ƙirƙiri kundin tsarin mulkin ku na fari? Tunda sun ce mun ni jahili ne. Tambayar da na musu kenan. Ƙarshe suka kasa bani wannan amsar, sai na tambaye su, to me tutar ƙasar ku take nufi? Wani ɗan banza sai ce mini inci. To tuta ko ta 'yan Boko Haram ce, ai inci take nufi. Kai tuta ko gidan ƙwallo aka ɗaga ta inci take nufi. Amma me taku take nufi? Abinda ɗan Najeriya har yanzu na kasa bani, mai bani amsar me take nufi har yanzu. Me tutar ƙasar ku take nufi? Ni kuma na sani, ba zan faɗa ba saboda gobe kar ku faɗi. Amma idan aka samu mutum uku suka zo suka kalubalance ni suka ce ƙarya ce baka sani ba, zan faɗa muku me tutar ƙasar ku take nufi. Kundin tsarin mulkin ku kai tun daga zamanin Tafawa Balewa har izawa zamanin Tinubu a tafin hannuna yake.
Ku zo in ba ku labari, in ba ku tarihin ƙasar ku tun da ku ba ku da shi. Kun ga nan sai a bambance ni da ku waye jahili. Tarihin ƙasar ku tun daga farkon samun incinta har izawa zamanin Tinubu, kai har izawa 19 ga Ramadan ɗin nan, zan faɗa muku tarihin meye Najeriya. In kuma akwai wanda yake iya bani tarihin Niger asal na shekara ɗaya ma ya zo ya bani cikin ku. To tun nan sai ku bambance ni da ku waye jahili. Ina jahili yake? In kun ji ana cewa kai ka san gidan su ba sai san gidanka ba, ku tsaya ga wannan kalmar, ku ɗora mu ita, ta mu ce wannan san fursan. Ba ku da zuciyar fansa, ba ku da ilimi, rufe kuke. Mun bar ku wannan fannin, sai dai wani abin daban, sai dai wani abin daban. Amma yau ba ɗan Nijar ɗin da zai shiga wani yanki a kashe shi kai shiru. Wallahi ni na faɗa muku wannan magana da ake ta yi, sun cika mun TikTok da ba za mu yarda ba, ku ba su sati shikenan, kamar an shafi a wata ne. Sati idan kun ba su ta ƙare, wallahi ba ka ƙara jin wannan magana. Yau nawa aka yi? An kashe dubanni, kuna nan sai dai ku cika social media da babatu, ba abin da kuka iya, ba abin da za ku yi, saboda ku ɗin ba ku da zuciyar fansa. Matasa ne ku, amma na hunhun ma'ahu na kuɗi ne kawai. Me za ku yi? Su kansu wanda suka yi abin suka ce me za ku yi? Kotu idan kun ji aka ce an daga ƙara, an daga ƙara, gobe koma alas an ci banza. Shi yasa a kashe ku, a kashe ku gobe, to wa zai zo a ɗauka muku fansa? Ku za ku ɗauka in za ku iya. Amma ku daina hangen dala, saboda ita kafa take, ba ta ɗauka muku fansa. Ku tashi in ku tashi, in ba ku tashi ku tsuguna, in kuma mu ne kuka rena kuma to mu kuna gani gaba za mu yi ta yin barko na tsuguna ana kashe ku.